Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV akan shirin na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran kewayenta. Zan je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan na dawo sai in gabatar da maudu'una.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV. A yau mun sake dawowa da malaminmu kan yadda muka yi muku alkawali, wato Malam Ahmed Tijjani Arun, limami na wato garin nan na Ga North a cikin nan Ghana, limamin Bare-bari, limamin Fise, limami kuma na kabilan nan na Fulani, Zabarmawa, Wangarawa da dai sauransu, duka suna karkashin shi, saboda suna koyan karatu wurin Kanuri. Ina ji kusan mako 2 da ya shuɗe mun yi magana game da batun haji. So, saboda yanzu lokaci ne na haji da ake shirye-shirye, mahajjata da su je su yi wani rukuni a cikin wato musulunci, wato shine haji. Cikin rukunan musulunci guda biyar haji na ciki, kuma aka ce wanda ke da iko. To, Malam Tijjani ya yi mana bayani wancan mako, ko in ce sati 2 da ya wuce. Shi yasa muna son yanzu kuma a ci gaba inda muka kai, wato mun kai Arfa. Tun da ya taso da mu, mutum ya taso Ghana, muna masaukinmu na farko Madina ake sauke mu. Abubuwan da za mu yi, mu ɗauki mikati, mu je mun kai Makka, mu je haram, mu je mu sauke umura. To, ranar 8 ya kai mu Mina, yadda har muka kai Arfa. To, daga nan za mu tashi Arfanmu ne ko za mu koma Mina ne a nuna mana sannan mu kai Arfa kuma.
Allahu akbar. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wal anbiya, sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin al-mahdiyyin.
alaihi wasallam
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alal haƙiƙa wancan karo mun yi zance wanda muka nuna yadda ake saukar da alhazai, abinda Alhaji yake kan Alhaji zai aikata tun daga Madina har muka shigo Makka, daga Makka kuma muka yi zaman Makka har muka kai lokacin da muka je Arfa zuwa ifada ko gangarowa, kwararowarmu zuwa Muzdalifa da abin nan. To yau kuma ina jin karatunmu zai soma ne daga nan Arfa. Idan mutum Allah ya kaddara kana alhaji, ka ɗauki niyya tun daga wato hotel. A hotel ake ɗaukan niyyan haji. Kuma muna ƙara tunatar da mutane kada a rafkana. Zai yiwu a lokacin ɗaukan wannan niyya ba wani zai zo ya biyo ku Yana nuna muku ɗaki-ɗaki, lungu-lungu, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi ba. To irin waɗannan karatuka su ne suke tunatar da mutane, sai mutum ya fahimci idan ya kai lokaci kaza ga abin da zan yi. Kamar yadda muka faɗa, wanka mai sauƙi ne, irin wankan da kowa ya saba na janaba, mata suna janaba, suna haida ko da wani lokaci, irin wannan wanka. Amma niyyanka za ka ɗauki ihrami. Kai namiji ka san yadda ihrami yake. Idan Allah ya bamu lokaci daga baya mun kwatanta, mu gwada ga yanda ake ɗaura ihramin da yanda ake yafa shi mayafin. To bayan haka nan an wuce da ku zuwa Mina. To na yi magana wancan, zan maimaita. Idan aka ce gari zai waye ranar 8, a ranar 7 kenan, sai aka so a gabatar da ku ko a gaggautar da tafiyanku zuwa Mina, maimakon a wayi gari bayan sallan asubahi a je Mina, sai aka ce a'a, an tafi da ku cikin dare. Kar ka yi musu, kar ka ja, bai ɓata hajinka. Domin zamani ne na yawan muzahama, akwai zahma sosai sosai, akwai takura, akwai cunkoso, motocin da kansu za ka gama wani lokacin kusan tafiya a ƙas kusan ya fi shiga mota ma a sauƙin lamari. Amma aka zo za a tafi da ku sai a shirya. Kuma kada a manta, shi bayan an yi wanka, an ɗaura harami, to akwai nafila da za a yi. In kuma ya dace da sallan farilla, da an yi sallan farilla to sai a yi sallama. Ana sallamawa za a ɗau niyya. Wasu sun ce niyya dai mahalluha alƙalb, amma wasu malamai sun ce niyya ina haji babu laifi ka furta. Kai furta ka ce labbaika Allahumma hajjan, ko kuma ka faɗa da yaren da kake ji, Ubangiji na amsa kira. Labbaikan nan amsa kira ne. Allah, Ubangiji na amsa kiranka, zan yi haji, Allah ka taimake ni. Sai ka ringa daga nan za ka soma shi'ari nan na alhazai shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za ka riƙa yi, namiji ana so muryanka ɗan kaɗan, ɗaga muryanka kaɗan. Ehe, ba kuwa ka damu wasu ba, kuma ba ƙasa ƙasa wanda kai kanka ba za ka ji ba. Haka ake so kana yi har dai a ɗauko ku a kawo ku Mina. In safiya ne bayan sallan asubahi ka zo Mina. Daga Minan kuma an yi sallah, azafar ya kai a yi, la'asar ya kai a yi, magariba ya kai a yi, isha ya kai a yi. In kuma cikin daren nan maimakon a wayi gari bayan asubahi za a ci gaba da ku, a ƙarasa da ku zuwa Arfa, sai masu hukunci, masu kula da alhazai suka ce a dalilin cunkoso muna so cikin daren nan mu soma jigilan alhazai zuwa Arfa. In ka samu wannan dama, kar ka ce a sunnan Annabi shi da gari ya waye aka yi sallan asubahi sannan. Alan yana da damuwa. Mun ba da labari akwai motar da muka yi shaida ba shakka shi kamin ya kai Arfa ma rana ta kusa faɗuwa. Allah ya kiyaye. Shi sa ka tafi cikin daren, gari ya waye kai sallan asubahin ka, ka zauna ka yi jiran lokacin da zai kai a soma zaman Arfa bayan azafar. To ana Arfan nan, wato Annabi ya ce alhajju Arafa. Arfa ita ce haji. Duk abin da mutum zai yi in bai samu Arfa ba, magana ya same shi. To yaya ake samun Arfa? Idan ka dace kana Arfa tun daga zawali, ma'ana kaucewan rana lokacin sallan azur, kana Arfa, ko da ka yi minti 1 ko minti 2, ko kuma a'a, zaman da kai a Arfa ya kai ka iya ka karanta baqiyatus salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka bar Arfa, ka samu Arfa. Amma wannan rukuni ne, amma rukunin nan yana tare da wajibi. Wannan wajibin nan in aka bar shi ko aka taki wajibi, ka zub da jini, ka zub da jini. Zub da kaga wajibi, idan mutum ya taki wajibin haji, daga jini sai azumi uku a Makka, uku a cikin haji, bakwai a gida.
Ba batun ciyarwa. Amma in mahzurat, abubuwan da yake an hana, hane-hanen da aka ce idan mai mutum na tare da ihrami kai yayi su shafa turare, su tsige gashi, su yanke farce, waɗannan duka, su kalle wani ganye na cikin haram da sauransu, waɗannan su ne in ya same ka shine akwai ciyarwa, akwai azumi ko kuma yanka. Cikin uku za ka zaɓi wanda za ka yi. Amma in wajibi ne, babu, biyun nan ne, daga yanka sai azumi. Azumin kuma 10 ne kamar da muka faɗi, 3 a hajji, 7 a gida idan ka dawo. To daga nan arfan nan har yau dai samun Arfa, sai aka ce ga wani ba shi da lafiya amma kuma yana asibiti, kuma ya zo hajjin ne, bako ne, yanzu ya za a iya samu hajjin kuma bai iya zo, sai aka bari sai da dare ya yi, tsakan dare, bayan ma an yi ifada an kwarara zuwa za a Muzdalifa, sai aka zo da shi filin arfan. Daga nan filin arfan ya iya ya samu ya yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, aka bar wajen, ya samu haji, ya samu Arfa. Kuma wannan lokacin arfan nan yana nan ne tun lokacin azahar nan har zuwa ɓullowan alfijiri na sabon ranan 10 kenan. To wannan ma an samu, in dai alfijiri bai huto ba har ka tsaya wurin ka iya ma ka karanta subhanallah, alhamdulillah.
Malam, kafin ka ci gaba, dusin arfan nan dole ne a je a yi hawa, domin sai ka ga wasu su hau, wasu su rubuta wai sunansu da.
Wannan wani abu ne ba za mu zagi mutane ba, amma akwai wani alama na jahilci. Wanga jahilci da na faɗa, ba na faɗe shi ne zagin masu yi ba, amma dai kiyayewa shine mafi alheri. Duk wani abin da aka ce za ka yi kan tudun nan wai don ka je ka yi kuɗi ko kuma wani abu, wallahi tallahi shirme ne, ba shari'a ba ne. An saba ma manzon Allah. Wannan tudun Jabalur Rahma, an ce daga nan shi Annabi Adamu yake sai tsinkayi ya hangi Nana Hauwa, sai ya gane ta, sai suka haɗu.
Hawa.
Masha Allah, a cikin tarihi an faɗi irin haka. Amma mu da wa muke koyi?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Muhammadun Rasulullah. Idan ka je gindin dutse na Iran, irin lokacin da ba a fara aikin haji ba ake zuwa ziyarar nan. In kun zo gindin dutsen nan da ake bi a hau nan, akwai wani waje da aka kafa wani fila ƙarami a ƙasa. Annabi nan ya tsaya ya ce wa qaftu hahuna wal arafatu kulluha mawqif. Ni a nan na tsaya, kuma arfan duka matsayi ne. Duk inda ka tsaya har dai baka fita ba, ai ko daga lokacin da ake shigowa Arfa ana wuce wani masallacin Arfa, Masjidu Nimra. Wannan masallacin nan rabin shi na cikin Arfa, rabin shi na wajen Arfa. Don shi waɗanda su ma suke wajen sai su yi hattara, kada ya zamo lokaci zai kai baka cikin Arfa, bai dace ba. To matsala kenan. Shi yasa annabi ya ce wa qaftu hahuna wal arafatu kulluha mawqif. Nan ni na tsaya filin arfan nan dukkan su matsayi ne. Shi yasa inda ake aje alhazai, a yi musu tanti, a yi musu wajen hutu don rana kada ya dame su, daidai ne. Kuma ba she ka tashi ka je Masjidu Nimra ka je ka bi limamin Maka ba, ba she ka tashi ka je ka hau wannan dutsen ba. Zai yi ma wahalan da za ka je, kila ka je ka aikata wani abu a nan da yake ma ya zama maka musiba. Gwanda ka saura a cikin hema ka zauna da mutane cikin tsanaki da kwanciyar hankali. Bayan an yi sallan azabar da la'asar raka'a biyu biyu aka gama aka kare duk abin da za ka yi shekai. To shi wanda ke Arfa, me ake buƙata da shi? Arfa ko baka ce komi ba, ko baka ce komi ba, kai Alhaji ne, kuma Allah ya maka gafara.
Allahu akbar.
Idan rana ta faɗi, Allah zai ce wa mala'ikunsa, ku dubi bayina inda suka fito, lungu da saƙo sun zo a haye a ƙas.
Sun zo sun taru. Me suke nema? Gafara na. To mala'iku, ku mini shaida, duk wanda ke nan na masa gafara, wanda ma me shi ya roki a yafe mai, na yafe, na musu gafara. To me ake buƙata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce idan kana Arfa sai rana ta kusa faɗuwa, sai ka fuskanci gabas, a tsaye ne, a zaune ne, to za ka ga an fi tsayuwan. Duk wanda zai sawwaka gare ka ya fi maka sauƙi, sauƙaƙa, zama ne, tsayuwan ne, shi ka tsaya ka ɗaga hannu. To amma an fi so a zaman ka Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana so mutum ya karanta wannan kalma ta tauhidi: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka iya ka karanta shi 100, ko da 100 kawai ka samu yayi. Bayan shi ka yi ƙoƙari ka iya ka karanta Suratul Ikhlas, kowanne da basmala, ka same shi kai 100, shi ma yayi. Bayan shi Qul huwallahu.
Da ka ce Suratul Ikhlas. To.
Qul huwal sura, Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma a same shi ya kai wato cikin tasba 100 kenan. Sannan ka yi ma Annabi salati 100. To duk sauran abin da ake yi na karance karancen Alkur'ani, wasu surori, akwai wasu ma malamai da suka ce yana da kyau a karanta Suratul Amana kenan, ma wato Li'ilafi Quraish, shi ma a yi shi wani adadi. To yana da kyau ƙwarai. Sannan kada ka manta da kowane ne, don akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa du'aul abdi li akhihi bi zahril ghaibi aha adkal fi balil bil qabul inda Allah. Addu'an da mutum yi ma dan uwansa alhali ba tare suke ba, wani ne ba shi nan, kana Makka yana Ghana ko yana Najeriya, sai ka ɗauki kai masa addu'a. To duk abin da kake faɗawa Allah ya yi masa nan, mala'ika na tsaye yana ce maka walaka mislu zalik, addu'an da kake ma wanin nan kai ma Allah zai maka irin shi.
Allahu akbar.
To wannan shine abin da ake buƙata a natsu. Kuma kamar da muka faɗa, ba an zo yawon buɗe ido ba ne ka tashi ka bi nan ka bi nan ka ɓata lokaci. Lokacin duka duka kenan har zuwa rana ya faɗi. Ku da kuka samu daman zuwa cikin da wunin kenan da rana, kuka samu wannan dama, kar ka ɓata wannan lokaci. La'alla kuɗinka ne, maƙudan kuɗaɗe ka kashe, ko wani ne ya yi wannan hidima. Alan kar ka bari dukiya ya zama ya salwanta a banza ba tare da an ci amfanin abin da aka kashe ba a Makka. Maka ba an je yawon buɗe ido ba ne, balle in ka kai wajen ibada kaman Arfa, shine hajin, shine hajin. Matsa, ko baka iya komar ba, ka yi astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah as-sadiqul wa'dul amin, ga sunan ka ta yi.
Wa atubu ilayhi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To daga nan in aka fara aka ce lokaci ya kai, mun yi magana cewa ifada ma'ana kwarara, barin Arfa tun lokaci bai kai ba, ka bar wajibi. Rana ya faɗi shine lokacin bari. Idan mutum ya yi wani abin da ke nuna ya fara tafiya ne, ko bari ya kai gaba-gaba kan hanya, a kamin a ce rana ya faɗi ya ɗan rage hanya ya fara tafiya, ba daidai ba ne. Ba daidai ka yi ifada. Wanda ya yi ifada lokacin shi bai kai ba, ya taki wajibi, ya bar wajibi. Wanda kuma ya je ya shiga mota, ce bari mu shiga mota mu jira lokaci ya kusa ba kada a zo ba mu samun mota, shi ma ya yi ifada. Duka dai ana neman mutane a kiyaye. To kuma mun ba da shawara a duk sanda aka bar Arfa za a zo Muzdalifa, ana tafiya, bayi na Allah ka yi ƙoƙari ka bi ayari wanda akwai jagora.
Muzdalifa.
Za ka ga garuruwa ko ƙasashe da tutotinsu, wannan tutan ka bi shine sauƙin lamari. To bayan haka nan kuma ba a yin sallan magariba da lisha a Arfa ko hanyar Arfa sai an kai Muzdalifa. Nan za a yi magariba, a yi lisha raka'a biyu. Ba abin da ake buƙata da kai shi ka kwanta. Addu'a na safiya idan gari ya waye. To akwai wani labari da muka karanta game da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce duk addu'an da ya roƙi Allah a ranan Arfa, Allah ya yarda.
Annabi ya ce, to ya Ubangiji, akwai wani nan ya cuci wani ne, kuma ya zo maka tare da ƙanƙan da kai da tawadu'i da neman Allah ka cece shi. A ce Annabi ya ce, ya Ubangiji, ka kai kana da wannan waton iko da rahaman da za ka biya wanda aka cutan, shi ma wannan ka yafe mishi. Annabi bai ji amsa ba, sai da aka kai Muzdalifa aka kwan gari ya waye, Annabi bayan sallan asubahi, haka ake so in an yi sallan asubahi yi ƙoƙari ka tsaya ka fuskanci gabas ka yi addu'o'i su rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, su istighfari, addu'an gada Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ana abduka wa ana ala ahadika, mace ta ce ana amatuka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastadatu a'udhu bika min sharri ma sana'atu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Istighfari kai ga su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka roki duk abin da kake so. To wani hadisin ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Muzdalifan nan da ya wayi gari yayi wannan addu'a, Allah ya ce na ji maka.
Malam, bari mu zo Muzdalifa. Muzdalifa dai in an zo kowa kwanciya kasa yake.
Haka ne.
Ba katifa, ba komai, ba wannan shine minista, ba wannan shine president, ba wannan shi. Me yasa ake kwana kasa? Don a bar wasu su sani. Wai wani ya ce, eh, inda dan kwana kenan. Akwai wanda buga cikin yunwa ya je irin kwalin nan na da abinci da ake babbayarwa. Cikin shara ya je ya ce yau ni kenan shara ma nake ɗaukan abinci.
Allah sarki. To waton aikin hajjin da kanshi kaman yana tafiya da wani aya da Allah ke cewa wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum.
Na.
Za ku zo haƙiƙa gare mu ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka halicce ku farko a dacen. Kuma duk abin da kuka tara mu Allah muka ba ku na dukiya, na arziki, na ƙadarori, za ku bar shi bayan ku. Ku zo haka daga ku sai ku. Ka duba cikin wannan tafiya za ka zo ka yi wani irin shiga irin na gawa, ba komar jikinka daga kyalle guda bin nan na ɗaurawanka zanin da wanda ka yafa ya ƙare, iyakansu kenan. Yana nuna maka kamar lahira kenan, yana nuna maka alamar lahira. Tsayuwa Arfa ya tuna maka ran da aka ce gashi an tashi za a yi hisabi. Wani ya bi nan, wani ya bi nan, ina zan bi in samu kaina, ina zan bi, kowa hankalin shi ya tashi. Likulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi. Kowa na da abin da ya dame shi. Ko a arfan in ka gani addu'an kowa, kowa da irin addu'ansa.
Haka nan ne.
To sannan a zo Muzdalifa a tunatar da kai akwai randa kai ɗin nan za ka rasa ranka, za a sa ka kabari. Ka kalli irin kwanciyar da ake yi a cikin kaburbura, za ka ga kowa ko ya ina ka kai da darajanka. Kuma bayan ka dawo daga Arfa a ka yi barcin ɗin, ka nemi ka huta ka yi barcin. Shine irin kwanciyan wani malami ya ce kamar kwanan keso, irin wannan kwana kenan. Ka tuna da kwanciyan kabari, babu mattress, babu laferu, babu fanka, duk babu, babu dai babu. Daga kai she kai, kuma huntunka kamar yadda za a sa ka cikin kabarinka. Ya tunasar da kai tafiya ne na imani, ya ƙara ma tsoron Allah. To a cikin haka nan a Muzdalifa akwai waɗansu tsoffi ne, akwai yara, akwai wasu mata ne raunana, sannan akwai wasu suke dafa abinci, suke shayarwa, suna ciyarwa a hema cikin Mina. To an fi so in sun zo Minan ka su yi saurin barin Mina, in wato dare ya raba tsaka sai a wuce da su. Masu ciwon da ba su iya zama sai a biyo Muzdalifan da su, An fi so dai muntasifin laili, dare raba tsaka, sai a wuce da su, a zo da su Mina. To alhamdulillahi, daga Muzdalifan kayi addu'a bayan sallar asuba. Akwai wani wuri da ake ce muhassir, yana tsakanin Muzdalifa da Minan. Wannan wajen ana son idan an kai wurin a yi sauri. To yau cunkoso, baka ga gabanka ba ma balle ka san wani tafiya za ka yi, baka san ma wani lokaci kake balle ka gane waɗannan dokokin nan suna aiki ne lokacin da akwai wannan dama. Shi yasa tafiya za a yi, ana tafiya ana talbiya, tun daga nan talbiyan ake da istighfari. Abin da yasa a nan Muzdalifa ake addu'a, don Allah ya ce fa iza afaltu min arafati fazkurullah inda al-mash'ar haram wazkuru kama hadakum. To in kun zo mash'aril haram, nan ne Muzdalifa ne mash'aril haram, to ku ambaci Allah, ku yi zikiri, ku roki gafaran Allah. Wannan wajen addu'a ake yi sannan a wuce. To a lokacin da ake tafiya za a jamarat ana talbiya. In kai talbiya ka roki astaghfirullah, ka roki Allah gafara. Kana talbiya kana neman gafara. Haka ake yi, labbaik Allahumma labbaik, ba a canzawa, ba a canzawa. Haka za a ta yi har a kai waton Jamarat.
Jamarat.
To yanzu mun yi batun kwana Muzdalifa, ba a wucewa sai in ma ana sauri ko kuma wanda ma mai rauni a bari bayan dare ya raba tsaka. Wasu kuma akan iya a biyo da su in ciwon ya kai inda ya kai su wuce. Haka kuma masu ciyarwa.
Muzdalifan zuwa jam, don na san daga Arfa zuwa Muzdalifa ana iya shiga mota.
Eh, ana iyawa. Daga ma Muzdalifa zuwa Mina, Jamarat, shi ma akwai mota, akwai jirgi, akwai jirgin sunan na wanda ke saman nan.
Jamarat.
To amma ala ayyi hali, aji in ka samu jama'an da za ka bi a yi tafiyan nan ya fi sauƙi. Amma in akwai rauni, akwai yanda za a yi ka samu mota da zai ɗauke ka daga Muzdalifa ya kai ka Mina wajen Jamarat.
Jamarat.
To haka ne abin da ake so kenan. Sannan za ka Jamarat tun daga Arfa ka tsinci duwatsu.
Na'am. Duwatsun kamar nawa za a tsinta?
Zuwa duwatsu yanzu haka in aka ce 21 gida uku ya zama 63 kenan ko? 21 gida don bakwai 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 21 har so uku, ba 63 ba. Sannan ga bakwai ya zama 68. To in ka samu suka fi 70, amma kuma malamai sun ce an fi so dutsen nan ya zamo kaka ɗauke shi inda akwai ƙazanta. Ko da ma ka ɗauke shi yana da tsafta, an so ka wanke ya kyau.
Ai samu wurin wanke da haka da mu je hutu, idan mun dawo sai za mu hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba.
so ko da daga
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
To jama'a masu kallo mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV kan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da malaminmu Malam Ahmed Tijjani Harun, limamin Gan West, limamin Fisa, limamin Bare-bari da sauran kabilu da suke ƙarƙashin shi.
Muna magana ne game da batun haji, mun kai wato Muzdalifa, za mu Jamarat. Yanzu Malam Tijjani ya yi mana bayani cewa zuwanka Arfa namiji, mace suturan da na yi ma ya iya zama miki hirami, wato harami kenan. Amma maza akwai irin suturan da suke yi. Wancan mako ya yi mana, ko sati 2 da ya wuce, ya nuna mana yadda yake, amma ba a kawo hirami ba. Amma yau mun so a nuna mana yadda mazan ma ke sa ihramin su kamin su je Arfa har zuwa Muzdalifa inda muka kai. Na'am.
Na'am. To yanzu mun yi magana cewa a wancan mako mun kwatanta, amma mun yi shi ne ba tare da ihramin ba.
Na'am.
To shi ihramin, yanda za ka ɗaura shi ya yi maka sauƙi shi ne za mu kwatanta. Yanzu idan mutum ka ɗauki ihramin kenan, gashi. Yanzu sai ka miƙe shi. Idan ka miƙe shi, ka buɗe shi haka. Wato bayan ka buɗe ihramin, sai ka haɗa bakinsu waje ɗaya. Na haka waje ɗaya. Haka za ka haɗa bakin ihramin waje ɗaya. To idan ka yi haka, sai ka zo da shi. In ka zo da shi, sai ka kuma komo da wannan haka. In ka komo da shi yanzu, sai ka naɗe, sai ka naɗe, sai ka naɗe. Idan ka naɗe, to akwai waton balati da za ka sa, sai ka haka.
Saboda kada zani ya kwance.
ya Kwance, ya sulɓe. To idan ka riƙe shi haka, ya ƙare kenan. Wannan an yadda ka iya kai amfani da shi saboda kuɗinka, wani waya da sauransu, irin wannan za ka iya kai amfani da shi. To bayan ka yi haka, in ka lura, kaga samun ka ɗaga ƙafanka nan ya buɗe a ga cinyanka bai yi. To sannan a duk sanda mutum za ka ɗauki ihrami, bayan ka ɗaura wannan, ka tabbatar da ƙasa babu wani gajeren wando, babu wani ƙaramin riga a ciki.
Babu single.
Babu. To sai ka yafa wannan. Wannan idan ka haka da shi, kaga
Shi na bisan na da, na kasa na da girma, na bisan bai da girma.
Yawa. Idan ka yi haka, wannan she ka bari shi wannan ya fi tsawo na damanka. Damanka haka ya fi tsawo. Wannan ya yi kaman ko daidai tsawon hannunka haka. Ya yi wannan ya fi shi. To a lokacin idan ka yi haka, wannan ka zo da shi, shi ka tura nan. Idan ka tura, to bai sulɓewa, bai son cewa. Sannan wannan shi ka yafa shi haka. To haka ake son Alhaji kowane lokaci a ganka haka. Amma abin da aka saba na al'ada, in an yi sai a dawo da wannan a buɗe kafaɗan dama a yafa haka. Wannan sai lokacin da za ka fara ɗawafi shine ake so ka yi haka. A wasu ma riwayun hukuncin na nuna wato zagaye ukun farko shine kawai ake yin haka. Sauran ma ka mai da shi ka rufe kafaɗunka. Shi yasa duk inda kake, in dai akwai ihrami jikinka, haka ake son ka. Ya zama da ka rufe kafaɗunka. Amma shi kaga haka, alhamdulillah. To na ƙasan nan na maimaita ɗaura shi, saboda shi ne aiki. Idan mutum bai dace ba wajen tafiya, sai kaga yana sulluɓewa. Idan mutum bai dace ba, kuma ba a ɗaura da kyau ba, sai kaga yana buɗewa, ana ganin cinyoyinka. Namiji kuma shi addini yana son sutura, Mutum ya suturce.
Sutura.
Kun ga kamar yadda na faɗi, in aka haɗa haka, aka haɗa ka, in ka so ma ka buɗe ka, ko baka buɗe ba, bai matse ka. Ba irin ɗaurin zanin mata ba ne. In ka irin ɗaurin zanin mata, zai zo ƙasan ya matse, ba ka iya tafiya da sauri. To idan ka zo da shi haka, sai ka kuma komo da wannan, sannan za ka naɗe shi, sai ka naɗe da bayan zuwa baya. To a lokacin nan za ka iya jan shi kaɗan, amma kar ka bari ya ɗage ƙwarai.
Wani shi kaga ya yi shi guntu daidai gwiwansa. A kaka bari ya yi guntu ƙwarai kuma kai tsawo dai ya dame ka, yana can ƙasa.
Yana jan ƙasa.
Sannan ka kawo duk irin balatin da kasa ka saya, sai ka makala. To kaga shi kenan, an gama kenan. Wannan da kyar zai abin nan shine wannan. Kuma idan ka yafa a saman, yawa, idan ka yafa a saman, to sai ka yi ƙoƙari wannan ya fi tsawo na damanka, na dama ya fi tsawo. A dalili shine in aka zo za a yi ɗawafi ko za a buɗe iltiba kenan a Larabci, za a buɗe kafaɗan dama, wannan ya kamata ya je ƙasa har ya zo haka. To yasa shi ya fi wannan tsawo. Wannan da ka sa, to shi ka tura shi ya shiga nan, kaga ya riƙe maka shi ƙarƙashin balatinka. Sannan wannan sai ya zo haka, an gama. Za ka samu walwala duk abin da za ka yi. To ba a son kuma wani shi kaga in an yi shi a tuɓe ga cibiya yana gani, ba a yadda ba a Musulunci. To ina jin a taƙaice wannan ne, ba mu samu mun yi mun kwatanta ba sai da muka zo a yau. To falillahi alhamdu wa shukur, haka ne. To da haka za ka ta tafiya daga Arfa zuwa Muzdalifa zuwa Jamarat. Mun ce daga Muzdalifa za a Jamarat nan za ka jifa ne. Da me za ka yi jifa? Da tsakon kwana. Waɗannan tsakuwan za ka neme su ko Arfa ko a cikin wurin haram ko ina, ko gabanin ma a je Mina, kaga duwatsun da ka yaba da girman su ya kai, kai zama ƙato ƙwarai wanda ya iya fasa kan wani, kai zama kuma ƙanƙani ƙwarai. Sannan idan ka tsunte su, ka yi ƙoƙari ka tsaftace su. In ka tsaftace su, ko wani ɗan gora ko wani ɗan kwarbo haka, sai kis haka, sai ka saka ciki.
Ko wani roba Ko wani.
Yawa, sai ka ɗaure, yana tare da kai. To idan aka kai jamarat guda bakwai za ka jefa, kuma bakwai da za a jefa ranar farko Jamratul Akaba kenan. Na ƙarshen nan waje uku ne, ɗaya, biyu, uku, na ƙarshen za a jefa. To akwai wani hikima da rannan muka faɗa: in kuna zuwa wajen jifa, kar ku yi sauri da kun zo kun tunkari jama'a, ka shigan ma jama'a ka soma Jifa.
jifa.
A'a, bai yi ba. Ku yi tafiya kuna bi bayan jama'a, kamin ku kai tsakiyar jama'an, waɗanda ke can kusan ƙarshe sun gama ana fita, sai ku samu dama. Don in ka tsaya baya zai yi ka jefa bai faɗa cikin ramin ba. Ramin wannan ramin nan ake so a jefa, amma ba sai ya bugi bangon ba. Ka jefa kuma ya buga bango ya faɗi bai shiga ciki ba, jifan ka bai yi ba. In kuma ka je duwatsunka ba su ishe ka ba, ba hanya a nan jamarat ka tsinci dutse nan wajen jifan. Amma in kan hanya ne Mina, kamin ka hau jamaratin kaga wasu duwatsu, babu laifi, amma a nan wajen ba a tsintan dutse wanda wani ya jefa ya faɗi, kaka ɗauka. Ka je da isassu, kuma guda bakwai ake jefawa. Sannan in za a jefa nan, ana riƙa dutsen ne tsakanin babban yatsa da manuni haka, sai ka ce Allahu Akbar, ka jefa ya faɗa ciki, kaka nemi sai ya bugi bangon nan. To me ake jifa? Don mun ga wasu kamar ko hulana ne.
Su ne.
Eh, hadda takalma.
Wani ma ya koma baya.
Ya ta wani tsalle yana ta zagi. A'udhu billahi. Kakka kaddara a'a, wato abinda ake nufi da jifan nan, na farko muqawamatu shaiɗan, wato zaka yaƙi shaiɗan, zaka yaƙi shaiɗan, amma ba shi kake jifa ba. Na biyu, kana jefar da zunubanka ne da saɓon Allahnka. Na uku, kana kwaikwayo da Annabi Ibrahim Alhalil. Saboda shi jifan nan kakka sa kaman shaidan ne kake jifa, to ina yake din in shi ne? Ba ana jifan wani ba ne. Shi sa jifan nan sunna ne, fitra ne na Annabi Ibrahim Al-Khalil, kuma kana watsar da zunubanka ne da ayyukanka da ba sa da kyau. Manufanka kenan, abin da ake yi kenan. In ka kare wannan jifa, Don kamin ka jefa ma ka gaya ma Allah, Allah ka sanya wannan ya zamo mini alhairi, hajji wanda yake kubutacce, babu cuta, babu saɓon Allah, kuma ya zamo tafiya na akwai daɗin kai da dacewa, kuma Allah ka yafe mini zunubaina. Kana gamawa ba batun aje a tsaya a yi addu'a, sai a wuce, sai a koma gida. To yanzu mun yi jamarat, jifan farko kenan. Ranan jifan farko abu huɗu ne. Akwai wanda zai zo ya ce ma annabi.
Malam, ba mu Shi sa daga jamratin na ga wasu da an jifa na farko ana tafiya kuma.
Madalla, to abu huɗu ake yi a rannan. A rannan sauranka abubuwa guda huɗu, wanda an iya a yi uku a rannan, a dakatar da ɗaya. Wanne? Akwai an yi biyu a bar biyu. Akwai yanka ga wanda ya yi tamattu'i, ranan zai yanka hadayansa. Jifan nan na biyu, sannan aski, sannan akwai ɗawaful ifada, ɗawafin ziyara kenan, ɗawaful hajji kenan, shine wanda in baka yi ba ba haji. Da shi da Safa da Marwa haɗe suke. To a wannan lokaci ko da wanne ka fara, annabi ya ce yayi. Don wani ya zai ce, ya Rasulullahi, na yi ɗawafi ban samu na yi jifa. Je, izhab warmi, tafi ka yi jifa. Annabi, na yi jifa ban yi aski ba. Je je ka yi aski. Haka ne wannan, ko da wanne daga cikinsu ka soma daidai ne. Shi yasa bayan an yi jifa wasu sai su zarce, sai su wuce a Makka, su je su yi ɗawaful ifada, su yi Safa da Marwa, su yi aski. Kai da ka riga ka ba da kuɗi a maka yanka, ka ƙaddara an yi. Bayan ka yi jifanka, in ka zo ka yi aski ne, wani kuma daga jifan sai zo gida Mina, to sai ka yi aski, sannan ka iya ka tuɓe kayan. Wannan suke ce mata tahallulul asgar, wato tuɓewa wanda yake ƙarami, wanda duk abin da aka hana na turaruka ka yi, banda harka na zaujiya na aure shine ba za ka iya yi ka yi ba, amma sauran duka ka iya yi, turare, yanka farce, aske, duka ka yi. Sannan wanda ya zo Mina bai je ya yi ɗawaful ifada ba, to shi kuma ya yi ƙoƙari kada ya manta akwai, don bayan shi akwai ɗawafi na wajibi, shine ɗawafin sallaman Kaba da ake cewa wada'i. Amma wannan yana da muhimmanci, wasu suna iya mantawa. Saboda shi abin da ake buƙata da kai ka kula, akwai ɗawafi da Safa da Marwa na aikin hajjin da kanshi wanda baka yi ba. To amma wanda ya wuce ya je ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa, ya zo ya yi aski, ya tuɓe, to ya gama, ya yi tahallulil akbar, ya gama komansa kenan na haji. Saura ya jira ɗawafin nan na wajibi wanda ba rukuni ba, shine ɗawaful wada'i. To idan mutum ya je Maka dare ya yi ma, komin dare, matsa ka komo ka kwana Mina. Duk wanda cikin ranar kwanaki ko darare ukun nan ya kwana Makka ko wani wuri ba Mina ba, ya bar wajibi, domin Muzdalifa wajibi ne, zama Mina wajibi ne, jifa kwana ukun nan wajibi ne, jifan farkon nan wajibi ne. Waɗannan duka wajibai ne wanda idan mutum ya bar shi, haka ma aski wajibi ne.
Malam, ka ce jifan farko ɗaya kenan kai mana, kuma bakwai kawai.
To yanzu in aka zo Mina, gari ya waye, nan akwai wani karatu. Masu kula da alhazai sukan dubi yanayin cunkoso da cakuɗan mutane a Makka, a Mina, sai a ce to gari kaza ko ƙasa kaza ko 'yan ƙasa kaza, an so ku ku fara zuwa tun da safe ƙarfe 10. Sunnan jifa na bayan Jamratul Akaba ranan 11 bayan zawali ake yi. Amma larura ya zo aka ce ku je ku yin nan, kar ka duba in ka je ka yi ba ka da jifa. Ko da ke malumman da suka tabbatar da in dai da ka je ka yi gabanin lokacin bayan azafar nan, to wanda ka bari bayan lisha ka je ka yi. A wasu malamai haka suka ce. To amma duka ɗaya ne.
In an takura aka ce ƙasa kaza saboda cunkoso da cakuɗan jama'a, ku je lokaci kaza ku yi, kar ka kiya, kar ka musunta, ku je ku yi. To na rana na biyun nan, ran 11 nan, jifa, an yi jifan farko. Ai mun fahimci, an yi jifan farko, a tsaya gefe a yi addu'a, a yi jifa na biyu.
Guda nawa za a yi? Don akwai wanda ce ta jefe su duka.
Bakwai. Ba a gamawa, ai na ce ana riƙa ne da babban yatsa da shi da manuni. Sannan to da babban yatsanka da manuni ya riƙa duwatsu su kai biyu ma bai yi.
A'a.
Shi yasa ɗaya za ka riƙa, kai Allahu Akbar, ka jefa ya faɗa cikin, ba sai ya buga bangon nan ba. Sai ka ɗauko na biyu ka jefa har ka gama na bakwai. In ka ɗan je gaba kaɗan kamin ka kai na biyun, sai ka tsaya ka yi addu'a. Sai ka je na biyu ka jefa, ka je ka yi addu'a. In ka ƙare sai ka je na uku. To da kenan ran 11 nan ka jefa bakwai bakwai su uku, 21 kenan.
20.
Sai ka wuce ka komo Mina. To batun jifa kenan. Ran 12 shi ma ka yi 21nan bakwai bakwai su uku. To Allah maɗaukakin sarki ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'adudatin faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi amma liman ittaqa. Wato ku ambaci Allah a cikin wato ayyamin ma'adudat, kwanuka waɗanda suke ƙididdigaggu, shine kwana uku nan da za a yi Mina. Zaman zikiri ake, wani zikiri ake? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ana iya zarcewa Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Haka nan dai akwai mai tsawo ko daidai nan ka tsaya, alhamdulillah. Haka ake yi, aje a yi jifan a dawo, gari ya waye aje a yi jifan a dawo. To idan aka dawo bayan wannan jifa, in kana so ka yi kwana biyu kenan bayan rana na biyun nan, ka iya barin Mina, amma bayan zawali, bayan azahar.
Mina.
Bayan azahar za ka iya barin Mina. Kar ka bar Mina tun safe zuwa 11, 12 na ɗan wuce ka tafiyanka, babu damuwa. Sannan in ka yi jifa, kai ba ka iya zuwa jifa, shi ka ce to bari in bar jifa na amin ajiya don Allah amini jifa ni za ni. In ka bar jifan, ai jifan yayi, amma rashin ka saura har lokacin da ya kamata ka bar Mina bai kai ba ka bar Mina, shi ma yanka ya kama ka, ka zub da jini. Saboda shi ko da ka bayar a Maka ɗin babu laifi a Maka, amma ka tsaya har bayan zawali. Sannan kai da kake niyan barin Mina rana na biyu, to kar ka bari rana ya faɗi. In rana ya faɗi kana Mina, ba hanya ka tafi.
Ka bar Mina kuma.
She ka saura har ka cika kwana na uku. In ka wayi gari kuma ya zama dole sai ka je ka yi jifan nan, sannan ka zo ka shirya ka tafi.
Je Maka.
To saboda shi wannan a Mina abin da ake buƙata kaman zaman fagen yaƙi ne, zama ne na fagen yaƙi. Ana fagen yaƙi, yaƙi da me? Yaƙi da zuciyanka, yanda za ka yi ka zauna da mutum ko ya halin shi yake, ka tausaya ma mutum. Don Annabi yana cewa ayyamu Mina ko ayyamu tashrik ayyamu ukulin wa shurbin, zama ranaku ne na zaman cimaka da shamaka wa zikirullah, da zikirin Allah, abinda ake kenan. Shi yasa bayan kowane sallah, ko kai da baka je Makka ba, bayan an yi idi an dawo, to tun sauran ranakun nan duka har zuwa safiyan rana na 13 nan kuma kuna zikirin. In an yi sallah duka an yi kabbarori, in an yi sallah duka an yi kabbarori. Wayanda ke Makka su ma suna yi. Za ku share ka da su a cikin wannan falala da alfarma da alkhairi da daraja da ni'ima daga Allah. Yasa ba a so ma mutum ya yi azumi Mina ba, don ya kamata ai da ya kamata abin da aka yanyanka a samu dama.
A babbayar.
To amma ko da yake yanzu Ana bayarwa, akwai abinci gashi nan dai. To amma in ka samu naman ka ka gasa a zauna ana ci.
Na ma kake ganin naman ma balle ka samu ka gasa haji.
Yana da kyau.
Malam Zanta, akwai wasu kabila.
Alhamdulillah. Na'am.
Wato wani lokaci na taba gani su daga Arfa da aka zo aka kare suka tashi suka yi ta rawa, Alhaji baiti layi Alhaji.
Daga Arfa.
Ko Arfa ne don cikin tanti suke.
Eh to, ai dama Arfa da ka iya ka samu minti 1 ko 2 Arfa, ka zama Alhaji.
Arfa ne ko Mina ne suka zo suka yi ta ƙwaya.
Ka zama Alhaji, amma sai hattara. Sai a hankali, don akwai sauran Yawa, Bahaushe sai ce da sauran rina aka ba.
Aiki gaba. Akaba.
Ba a gama ba. Sai ka je ka karkare sauran ayyukan. Akwai waɗanda in baka yi ba yanka, akwai wanda in baka yi ba yanka bai gyaran shi. A yanka bai gyaran ɗawafin nan, bai gyaran Safa da Marwan nan, bai gyaran Arfa, bai yi. Ya bai yi. Shi sa waɗannan su ne rukunonin, in ba da su ba bai yi. Amma waɗanda suke wajibai, sai ka taki wajibi, babu laifi. Haka kuma yanka.
Bari in wani magana nan saboda mutane sun ganka da haram. Sai sun ganka da fulla.
Rami
Wai idan ka yi sa harami ba fulla. Amma kada ku ga malam ya sa fulla wani ya ce
Gaskiya ne. To, ko dai in tuɓe shi san ba a
a'a a'a, ai ka riga ka gwada mana, ina so yi ma jama'a bayani su ga cewa ba sa fulla.
Alhamdulillah, gaskiya ne. Ba a rufe gashi ko da da hankiti ne, ko da da kyallin mindil ne, ba a rufe kai.
Na. To mun ƙare batun haji, an komo gida, she me kuma?
Allahu akbar, shi tsoron Allah. Ai Allah ya ce, waton alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihin alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Nan ne ai dama su zamanin jahiliya, in an zo daga Arfa ana zuwa Muzdalifa, lokacin ake gwada mu mun fi wani, mu mun fi wani, mu ne kaza, mu ne kaza. Allah ce ka koyi wannan. Duk abin da zai haɗa ka jayayya da gaddama har ya kai ku da kace na ce kaiwa kaiwa, har ya kai da nuna aini kaza ne, aini aji na kaza ne, ai mu ba yau, duka a bari. Wallahi a bari yan uwa, wannan yana rusa maka aikin haji. Sannan in an dawo, ai yanzu ne za a shiga lamari na cinikayya. To a ji tsoron Allah. Sace-sace, sace-sace, wani ga ai mun gama aikin haji, wani kalle-kalle, wasu abubuwan da ba su dace ba.
Wani don satan ma yake zuwa.
Amma in matarka ce ta aure, bayan an dawo gida, kuma bayan ka yi ɗawafin ifada, ka yi Safa da Marwa na haji, to in dai matarka ce ta aure, alhamdulillah. To sai dai wani fahimta guda, idan aka dawo daga Arfa aka zo daga Mina an komo Makka, sauran ka ɗawaful ifada da Safa da Marwa, ba dole ne sai ka ɗauki harami ba. Ba dole ne sai ka sake ɗaukan harami da niyya ka je ba. Duk randa ka samu daman za ka je, kana zuwa ne kawai da niyya za ka je ka yi ɗawaful ifada, ka yi ɗawafi, ka yi Safa da Marwa. To daga nan na so in wani bayani. Ɗawafi. Ɗawafi sallah ne, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma an halitta a yi magana.
Na'am.
Kuna ɗawafi, wani magana ko wani abu ba laifi, amma a koma a ci magana.
Ya
Farko ɗawafi, zan yi magana ɗawafi da Safa da Marwa a gurguje don ba mu yi maganan shi ba. Idan aka zo wurin ɗawafi, in kun sauko a wajen ɗawafin nan, ana sauri ne a kai inda akwai fitila green. Wajen green nan shine ya yi daidai da Hajarul Aswad, wurin fara ɗawafi kenan. Akwai addu'a, amma ba dole ne sai ka yi ba. In ka iya ba laifi, in baka iya ba kai dai ka nuna sassan Hajarul Aswad, ka ce Allahu Akbar, sai ka sumbanci hannunka, Ka fara tafiya. In ka fara tafiya, kai ka fara da subhanallah walhamdulillah wala ilaha, bayan shi duk addu'an da kai. To a nan wurin soma dawafin nan ana so ka yi wani addu'a: Allahumma imanan bik wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da shi ake fara. In baka iya ba, wallahi ba damuwa. Sannan ka kai rukunul yamani, kaga ana yawan runguman ka, kakka matsa she ka shafi Kaba. Daga nisan nan ba a nuna hannu wannan, she ka fara rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mun gama wannan, har ka kama bakwai kai nafila na dawafi. Yanzu za a je Safa da Marwa. Jiya mun yi wancan karo mun yi magana Safa da Marwa. Idan an kai Safa, dutsen Safa, a fuskanci Ka'aba, sai a karanta ayan nan na Safa da Marwa. Sannan ko baka iya komai ba, Alhaji, matsa ka iya la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Shi kawai kai ko da so uku ka roki Allah ka. In ma baka iya ba, la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi
Duk abin da Allah, ko Fatiha kai, ba dole ne in kai bai baka da a'a. Sannan kana gangarawa istighfari, kana ta istighfari har ka kai green nan, sai ka dan Sassafa.
Sassafa.
In ka kai ƙarshen shi, sai ka dan ka dakata. In kai da iyalinka ne, ka jira ta ta zo ta haɗu da kai, don in kuka ɓace ma juna, A magana ya ƙa, sai da a haɗu gida.
Ba easy ba. Malam Tijani, mun gode ƙwarai. Gashi ka ɗan ɗauko, ko da dai an yi bayani game da batun haji mahajjatanmu. To da fatan mun ji kuma mun yi aiki da shi. Nasiyanka na ƙarshe.
To, akwai wasu 'yan uwanmu waɗanda suke da irin gashin da aka mulmula na rasta haka.
Saboda
So da yawa she suna ba su son wai an ce an iya a yi suisuye, sha dai yanyanke a bar shi. Da dai na ba da shawara, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi rahama ga masu aski, haka kuma masu suisuye. Ashe an fi son askin nan fiya ga suisuye. In dai akwai abin da zai hana ka yin aski, ba damuwa, ko kuraje, ko in aska ya taba kanka yana ka maka wasu damuwa, to ka bar shi kai azumi ko ka bar shi kai yanka, saboda wajibi ne.
Don in baka yi ba ka yi yanka.
A ka yi yanka. To shi yasa kiran da muke kenan, alhazanmu a kula da abin da yake a hammu shayin wanda in baka yi ba baka da hajin. To kuma a kula abin da kai da kanka ka san ka taki wannan haki, akwai malamai sai a tambaya, ko daga can ne ka kira gida ka gaya ma wani, zai taimaka maka.
Maka.
Ana iya haka. Allah ya anshi ibadunmu.
Amin, amin.
Allah sa a gama hajin ga lafiya.
Amin.
'Yan gida kuma a yi layya lafiya.
Amin. Namban ka da saboda mutane sun so ka.
Haka ne ku 0244154902, 0244154902.
So jama'a masu kallon mu, mun gode ƙwarai da wato Malam Tijjani da muka kirawo shi ya zo ya cika mana bayani game da batun haji. Muna godiya ƙwarai da fatan mahajjatanmu sun yi aikin haji lafiya. Muna gode ma wato Sarki Abdulrazak Ture, wato wanda yake CEO wannan tasha na Hijra TV. Sannan ba da mu manta da production crew mu, wato ma'aikatan nan Hijra TV da suke tare da mu. Muna tare da Prince cameraman, Tony cameraman, Justice social media, Rabiu MCR da Oxy production manager. Duka muna godiya ƙwarai, Allah ya saka musu da alheri. Ni ce Hafsa Kadir English, shan ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.